Aƙida ta wahabiyanci, ya ce bi ɗalabin min Amurka, ya ce Amerika ce ta umarce mu mu yi wannan abu, mu yaɗa aƙidar wahabiyanci. Gashi mu ci gaba da magana. Ya ce kashafa waliyu ahadi Saudiya, shine kashafa, ya yi bayani dalla-dalla shi wannan yarima mai jirin gado Muhammad bin Salman, ya ce anna saytaratal wahabiyya ala biladihi wa nasharaha fil alamil islami, ya ce diwalal fatratal madiya, ya ce wannan aƙida ta wahabiyanci, ya ce yadda aka yi ta yaɗu ta bazu a cikin wannan ƙasa tawa, ya ce ta yaɗu ne a ƙasashen musulmi tsawon lokaci an daɗe. Ya ce me dalili? Ya ce kana bi ɗalabin minal wilayatul muttahida, ya ce abu ne wanda ƙasa Amerika ta umarce mu cewa mu yi ƙoƙari mu yaɗa wannan aƙida ta wahabiyanci. Ya ce me dalili? Ya ce khilalal harbin barida, saboda wani yaƙi da ya faru, amma yaƙi ne na cacar baki, ya faru tsakanin Amerika da Rasha. Ita Rasha lokacin tarayyar Soviet sun ba da dama a riƙa yin addinin musulunci na zaman lafiya da komai, ba su hana a yada addinin musulunci a ko'ina ba, saboda addinin musulunci babu matsala a cikin shi, babu yaƙi a cikin shi. Sai zama da Afghanistan da irin su Pakistan da irin su Chechenia duka suna ƙarƙashin wannan tarayya ta Soviet. To kasancewa suna ƙarƙashin tarayya ta Soviet, to sai zama ita kuma Amerika sai take kishin wannan mamayewa da yankin ke yi. Sai suka ce to ya za a yi, bari a yi ƙoƙari sai a zo a sanyo faɗa tsakanin su al'umma musulmi. Idan waɗa ya rikice, to zai zama duk inda za a yada addinin musulunci sai a ce addini ne na fitina. Shi wannan bayanin ba ni ke yin shi ba, ni Yahaya Masussuka.
Haka yake.
Muhammad bin Salman, yarima mai jirin gado na Saudiya, shi ke yin wannan bayanin, ba bayani ne na Yahaya Masussuka ba.
Ƙwarai ko. Gaskiya ne.
Ya ce meye dalilin aka kawo mana wannan aƙida ta wahabiyanci? Ya ce saboda sai a ɓalle da yaƙi ya kaju mu, sai ya zama faɗan cikin gidanmu ma ya ishe mu. Shi yasa sai a je a ce waɗannan su 'yan shi'a ne, a je a kai masu hari kawai, a je a kai masu hari, suna zaman su lafiya. Waɗannan a ce ai waɗannan sufaye ne, su ma ba musulmi ba ne. Sai aka kawo aƙida ta kafirta juna. Sai ya zama dama akwai su Bukhari da Muslim sun goyi bayan irin wannan abun, sai aka ci gaba da buga su ana yaɗa su. Shikenan sai ya zama abu ne wanda shi aka gina addini akan shi. Kuma wannan abun 1990 ne ya mamaye.
1990.
Eh, shekara 35 kenan.
Haka yake.
Shekara 35 kenan. Ya ce sun yi haka wa zalika li tawzifiha fi muharabatil ittihadiyya sofiti, wato sun yi haka ne saboda su yi aiki da wannan abun don su yaƙi irin na cece kuce, su yaƙi wannan fikira ta tarayyar Soviet, shine muharabatil ittihadin Soviyati, wato ita Soviet ɗin ita ce aka kawo ta da Larabci, ina fata an gane.
Soviet.
Eh, yace ja'a zalika fi tasrihin, wannan bayani ya zo cikin wani bayani da shi yarima mai jiran gado ya tasrihin, shine na fasa kwai, labarin da ya na tonon silili. Yace yu'addu sabiqatan fi tarihi Saudiya, aka ce ana kilga wannan tarihi a matsayin wanda ba a taɓa samun wanda ya busa shi ba a ƙasar Saudiya sai shi yarima mai jiran gado. Shi ake nufi yu'addu sabiqa fi tarihin Saudiya, wato ana kilga shi a matsayin tarihin da ba a taɓa samun wanda ya furta shi ba sai shi wannan yarima mai jiran gado. To yanzu ƙasar Saudiya da can kuke ɗauko wahabiyancin nan, ana kashe mutane, ana zuwa ana ƙirƙiro yaƙe-yaƙe, su ma sun gaji da abin, sun ce so suke su rabu da shi. To ku me za ku yi da shi?
Wallahi.
Bayan sai da suka gama hallaka mana, sai da suka gama hallaka mana Afirka.
Ƙwarai ko.
Saboda haka ga jarida da ala kun tabbata ba ne na buga ta ba, a Sharqul Awsat.
Ƙwarai ko.
Jarida ce ta Gabas ta Tsakiya wadda ake buga ta Ingila, a London. Saboda haka kowa ya neme ta ya karanta ta, Larabci ce. Gidan jarida ina yawan bin shi, yana kawo maganganu sosai. Ya kamata mu dawo taitaye mu gano cewa ashe su ma da suke son bunƙasa arzikin ƙasa, shi yayi bayanin ne a taron da aka yi a Saudiya na bunƙasa tattalin arziki, sai ya ce to su abin da ya dakire su, ya kawo masu rikinkimu har ya zamto sun samu ci baya, ya ce aƙidar wahabiyanci. Ya ce saboda haka suna ƙoƙari yanzu su kawo ta. Ya ce yanzu a cikin bayanan shi ma ya ce za su ci gaba da ƙoƙarin yaɗa addinin musulunci wanda babu ta'addanci a cikin shi.
Alhamdulillah.
Sauran ku kuma yanzu kuke ta a tanadin bindiga, ina za ku da ita? Alaramma.
Alhaji.
Gashi kuma lokaci ya ba mu dama.